Me za ka ce yanzu bayan an gama primaries, kuma gashi Arewa ta fitar da 'yan takarkaru manya jigajigai daga Arewa gwar guda huɗu? Ba ka ganin ya kamata a ce ko wani janye wani?
To, salamu alaikum jama'a, barkanmu da wani lokaci. To, a wannan tambaya ta kai da ka faɗa, an yi zaɓe na fidda gwani na 'yan takarar manyan jam'iyyun ƙasa, kuma an sami 'yan takara daga Arewa guda biyu sanannu da suka fito. To, in za mu yi kan adalci, sai mu fara duba tarihi don mu ba wa kanmu mataki. Da farko dai, a tarihin Najeriya, Arewa tun daga lokacin da aka yi zaɓen karɓar 'yancin Najeriya, a Arewa mutum uku ne suka fito suka yi takara. A ƙasar kudu, a lokacin kudu gida biyu ta rabu, da kudu maso yammacin garin Yarabawa da wajen Yamurai, inda a can Awolowo ya fito ya takara, nan kuma Zik ya takara a wajen ɓangaren Igbo. Mu kuma Arewa mutum uku ne suke yin takara. Akwai Malam Aminu Kano a jam'iyyar PRP, a jam'iyyar NEPU, akwai sanar JS Tarka daga Middle Belt Party, da kuma shi jam'iyyar NPC wacce Ahmadu Bello Sardauna Sokoto yake jagoranci. Sannan idan ka zo lokacin da aka yi zaɓe jamhuriya ta biyu, a Arewa daidai can su mutum biyu ne, amma Arewa mutum uku ne suka yi takara: Alhaji Shehu Shagari, Malam Aminu Kano da Alhaji Ibrahim Waziri daga jam'iyyar GNPP daga Maiduguri. Haka in ka taho, ka taho, ka taho, ka zo, za ka zo har wannan jamhuriyar ta huɗu, za a ga 2007 da mutum huɗu ne bayan Arewa suka yi takara: Alhaji Umaru Musa Yar'adua, Allah ji kansa, Janar Muhammadu Buhari, Atiku Abubakar da Gwamna Tahiru Dalhatu Bafarawa. So da kan ka dubi tarihin Arewa, sau ɗaya ne Arewa ta taɓa haɗuwa ta yi jam'iyya, ta yi zaɓe kala ɗaya, shi kuma ba ma Arewa shi, kusan ƙasar ce ta haɗu ta wannan zaɓen, shine 2015. So da haka babu tabbacin magana cewar a Arewa yanzu a wannan 'yan takara tsakanin Atiku da Kwankwaso wani zai janye wani. Na farko, shi Atiku yana wakiltar wato ɓangaren 'yan siyasa masu 'yan ra'ayin 'yan mazan jiya, wato masu ra'ayin kamar ka ce ɓangaren jari hujja. Su kuma su Kwankwaso suna ɓangare ne na ra'ayin masu kamar neman sauyi, wanda suke ba su kai shekarun waɗancan ba, kuma su suna kallon abubuwan da ake ba daidai suke tafiya ba, suna kallon ya kamata a kawo sauyi. So da haka dukkanin su biyun kowanne na wakiltar mabambantan ra'ayi. Sannan kamar kuma shi yanzu kamar Kwankwaso da yake tasowa, kamar yanzu ya zama ɗan siyasa na ƙasa sosai daga 2015 zuwa yanzu, zai wahala ya ce zai janye, saboda yana kallon cewar shi ɗin nan yanzu shi ma yake gina nasa wato empire ta siyasa da masoyansa. Zai kalli cewar janye wani za ta iya kai ga matakin da za a kalle shi kamar ba ɗan siyasa da yake yi da gaske ba. So da haka zai wahala ka ci da kuma dai a tarihin Arewa dama wannan baya cikin tsarin siyasa Arewa.
To amma baka gani zaɓen zai koma kaman Arewa ne da kudu?
Wannan ma ba haka yake ba. Nakan ji mutane suna cewa wai wannan zaɓen ya zama Arewa ne da kudu. Ba haka abin yake ba. So da ni Arewa na da 'yan takara, kudu na da 'yan takara. Ba wai mutum ɗaya ne daga kudu ba, kamar ka ce 2011 inda shugaba Goodluck Jonathan ne kurin daga kudu, nan kuma Atiku, nan kuma President Muhammadu Buhari ba. So ba haka irin wannan ba. A kudu akwai 'yan takara na jam'iyyar APC, Sanata Bola Ahmed Tinubu, sannan kuma akwai Peter Obi. Shi ma ka kalle shi, su ma 'yan takara ne wanda suke wakiltar mabambantan ra'ayi. Tinubu ana kallon kamar shi ma yana daga cikin masu ra'ayin 'yan mazan jiya. Shi kuma Peter Obi ya zo ne a siyasa a kan wato kamar aƙida ta ƙabila, cewar ƙabilar su ba su taɓa shugabanci ba. Yana kallon cewar ya yi lokaci ne da za a ba ƙabilar su su shugabanci. Kuma mutum ne wanda kamar ya yi suna da goyon bayan ƙabilar shi da kai kun samu ni a wajen an san abubuwan da suka faru tsakaninsa da mutan Arewa mazauna garinsa da abubuwan da suka faru. Sannan kuma daga baya sai takarar tasa sai ta juye, sai ta kuma kamar takara ce take wakiltar wani addini.
Inda an ka kula da shi, za ka ga a inda ifi yaƙin neman zaɓe shine majami'u, wato coci, inda nan ya fi ziyarta, a nan ya fi maganganu. Shi sa mutane suke kallon sa ya zama kamar ɗan takara na addini da kuma ta ƙabila ta musamman. Kuma ko a nan yankin arewa ka kula, duk inda ya fi kai caffansa ne ke son je, yana zaɓar guri da yake da wannan abu na addini haka da sauransu. So da haka mutane suna kallon su kamar ɗan takara ne na wata ƙabila da wani addini haka da sauransu. So da haka ba magana zancen wai kudu da arewa a wannan zaɓe, ba haka ba ne. Kurin wasu 'yan siyasa ne su gina don jawo hankalin wasu yara, wasu masu wasu 'yan siyasa, wasu mutane da ba su da tarihi ko dama ka san ɗan siyasa idan ba shi da abin da zai gaya mutane, to abu biyu yake amfani da shi: ko ya ja wato sentiment ɗinsu na addini ko na ƙabila. To wannan shi ne wanda duk suna cewa wannan zaɓen wai kudu ne da arewa, ba haka yake ba. Ai Kwankwaso yana takara a nan, can Peter Obi yana takara a can. So da haka ba yadda zaka ce takarar ta addini ce, ba haka ba.